Ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan. Ga su nan, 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 ga su nan.
Assalamu alaikum. Malam, lafiya na ka samu guri ka ɓoye kana ta leƙe-leƙe, me ke faruwa ne?
Wallahi tallahi malam, kaga wannan jihar tamu, in dai har aka ce mu
To mana, zo nan, zo nan, matso kusa da ni. Ban ji me kake cewa ba.
Wallahi a halin da jihar nan tamu take ciki, in dai har zaka tambaye ni lahiya, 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 ban ma san da me da me zan gaya ma ba wanda zaka fahimce ni.
To yanzu a wannan halin yanzu me yake faruwa na ganka hankalinka a tashe?
Ƙarar bindiga na ji, yasa na zabgo da gudu, nake ce ma yan uwana ga su nan, ga su nan, ga su nan. Haka muke fama kullum gurin ceton rai. Iyalanmu da iyayenmu ba samun gurin da za su kwanta, sai dai idan duk dare ya yi zuwa yamma ko ƙarfe 5 ko ƙarfe 6 shine za su dafa abin da za su dafa da su da 'ya'yansu su taho su shigo cikin gari domin su samu guri su kwanta, saboda rashin tsaron da muke fama da shi. Yau 'yan bindiga sun je sun harba wancan, yau 'yan bindiga sun je sun kama wancan, yau 'yan bindiga sun je sun ɗauki wancan. To ya za mu yi? Ni dai abin da zan yi kira ga sarakananmu da malamanmu gabaki ɗaya, wannan kiran da zan yi a gare su, dan Allah dan Allah su taimaka su taya mu da addu'a a halin da jihar mu take a ciki. Bayan sarakai da malamai, sannan gwamnati ya kamata ta nuna cewa mu zaɓar ta muka yi, zaɓar ta muka yi, ba wai ita ta zaɓe mu ba. Amma halin da muke ciki, gwamnati ta kasa yin komai. Babu wasu jami'an tsaron da za su zuwa su kare lahiyarmu da dukiyoyinmu. Yau muna cikin wani hali.
To ina da tambaya. Ko kun taɓa haɗa wani gangami an je an sanar da gwamnati ga matsalar da kuke ciki a wannan yanki naku?
To ai gangamin da muka haɗa ya ma yi yawa. Mun haɗa so ɗaya, mun haɗa so biyu, dai a ce za a ɗauki mataki, amma an kasa ɗaukan mataki. An kasa ɗaukan mataki. Muna sane fa za mu baro dukiyoyinmu da duk abin da muka mallaka a ƙauye mu dawo cikin gari don mu samu mafaka. Wani ma a cikin tasha yake kwana, wani bakin ƙofar gidan wani mutumin zai kwana. Haka muke fama kulle mu.
To alhamdulillah, ya kamata gwamnati ta jajirce ta tsaya ta diba koken waɗannan bayan Allah, diba da irin yanayin halin da suke ciki a irin muhallansu. Kuma bugu da ƙari, za mu so a ce su kankin kansu bayan Allah da ke wannan yankin, a duk lokacin da suka fahimci wasu abubuwa wanda ba su aminta da su ba, su riƙa gaggawa suna zuwa suna sanar da hukuma su mafi kusa domin a yi gaggawa kawo musu ɗauki, ba sai irin wannan miyagun al'amuran sun faru ba. Bugu da ƙari, abin da nake so da kai a wannan yankin naku, a duk lokacin da kuka ga wannan matsalar ta taso, ku riƙa daurewa ku gaggauta ku je ku sanar da hukuma. Idan kuma abin ya ci tura ne, to kowa ya da kyau zai ga da kyau, sai mutum ya yi iya ƙoƙarin shi domin ya samu ya tsira da rayuwar shi. Wannan shine a taƙaice. Na gode.
Na gode sosai malam, na gode sosai.